Wannan shine D Malam Abbas TV Channel, mai kawo muku zafafan dambe da firarraki na manya da yara da kuma waƙoƙin siyasa ko na aure. D Malam Abbas TV mai maganin ulcer garanti, ina tare da ku masoya naku D Malam Abbas TV. D Malam Abbas TV shi ke sai da wannan magani idan kana buƙata. Amma fa gaskiyar magana yana da tsada, amma sai nagarin mai da kuɗi gida. In ka sayi mai kyau zaka ga mai kyau. Yana da tsada. In kana buƙata ga namban wayan mu nan ka kira, za mu ko WhatsApp ko chatting gaba ɗaya insha Allah. Kuma kowane social media in ka duba D Malam Abbas TV za ka ga mu insha Allah. Sai na je ku a gyara gaba dan gaba.
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wurin tima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, da kaga tsada. Ya ɗaura hannunsa. Da wani mai maka zabi. Tambaye shi, tambaye shi, guda mutu. Ya ga cewa shi, wani sai gura ba, wani sai ba, wani shi ku tare, wani shi ku tare, wani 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 shi wani ba. Ku ta kashi, ta kashi, tura shi, tura shi sama, yawa, ta kashi gura ba, ta kashi, ta kashi, ta kashi, ta kashi, la ilaha illallah. Tambaye shi, ya mutu, ya ga cewa ya karɓa, ya duka mutu da, ya wannan kai, ya duka mutu da, ta sake shi, ta sake shi, ta sake shi ya nasa, sai ya hori, sai ya hori, ta sake shi, ta sake shi ya hori, ya mutu, tura shi, tura shi a sama, tura shi, ya ubanka, ta sake shi, ta sake shi, la ilaha illallah, ta sake shi, kai ka hawa, ya uban kai, an kana kiwani, ta sake shi, ta sake shi, ya uban, ta sake shi, ta sake shi, ta sake shi, shagon mada, ba ku gyara mana wurin da ba za mu samu matsala ku. Yawa. Ta sake shi, saura ku minti 1, saura ku minti 1, ba ku inda. Kawai hannunka, ba ku nan kai. Ta sake shi, ta sake shi, saura ku rabin minti. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ko riƙe huta, shagon ta kudawa, kwani, guda uban da kai, ko gona kai, ko gona kai, kai ka gaba, saura sako 20, la ilaha illallah, kai ka gaba, saura sako 15, kai ka gaba, la ilaha illallah, kai ka gaba, ya uban da kai, la ilaha illallah, ya sha wuya, ya sha wuya, a lera su. Sai gobe, kudu za a yi.
Ga damben na tsakanin Bahagon Buma da shi da ai.
Gobe.
Eh, Bahagon Buma da shi da Bahagon Inda.
A dai lambar nan an koma ta na biyu.
La ilaha illallah. Ko ba ko ina.
Ayya. Ba.
Wato Bahagon Inda yana buƙatar rama kisansa fa.
Ta.
La ilaha illallah.
Wannan ne wanda ake wallahi ga nan.
La ilaha illallah. Wa kana. Subhanallahi. Wa Allah.
Ana buga nan ba. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan.
Ya fa same shi a baki.
A goge tukuna. A goge.
To ga damben na an ƙara dawa tsakanin Bahagon Buma da shi da
Muna tare da shi na mun.
Bahagon Inda, duka hagu da hagu ne.
Najeriya ce. Ya ce Najeriya ce ta kowa ce. Musalli Allah ta masa. Ah, na yi mafi da la ilaha illallah. Wallahi na ga wani confidence. Na yanzu da Allah bai muka sa kafa masa. Na uban Da sabi wala waziri.
Eh, sa.
Kuma wani zai fasa. Na uban da
Ƙara bige
Ya ƙara buge Bahagon Inda fa.
A ba shi wani ɗan wani. Misali da wala waziri. Wallahi. Da ta ga. Wallahi. Da ta ga.
Bai faɗi ba. Alamun zai faɗi ba. Ga dai lambar nan.
Dogon dage na gaya muku ya iya naushi. Shi kuma garkuwar Bahagon Musa akwai ɗaukar wahala. Ta. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan.
To ga damban nan an ƙara dawowa tsakanin garkuwar Musa Kaduna da shi da Dogon Dage. Ni Malam Abbas TV ki kawo muku wannan dambe daga nan garin jihar Kano. Ga fa damban nan ana fafatawa fa.
Ga dai lambar nan fa. Na gaya muku. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan fa. Ga shi nan fa, na gaya muku wannan dambe ƙarshen ta sai dai ya yi duro. Saboda na gaya muku garkuwar Bahagon Musa akwai ɗaukar wahala. Shi kuma Dogon Dage akwai iya naushi, akwai sauri da shi akwai ta sai da Allah ya kiyaye. Ga shi nan dai. To masu kallon mu. La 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 la, na gaya muku fa.
To ga Dogon Kyalle nan da shi da Tashe, garkuwan Dutse daga ɓangaren kudu, Dogon Kyalle kuma daga ɓangaren Gurmaɗa.
La ilaha illallah. Abusa. Abusa.
To ga dai damben nan tsakanin Dogon Kyalle da shi da garkuwar Dutse.
Wallahi ga dan bana an taka. La ilaha illallah.
Wallahi da wannan damben.
Muhammadu Rasulullah.
Garkuwan Dutse, Dogon Kyallu.
Wallahi. Mai girma.
Ga fa damben nan fa.
Mai daraja.
Komai zai iya faruwa tsakanin dogon kyalle da shi da wato garkuwar Dutse.
Wallahi. Musaddiq. Wada.
Ga dai damben nan masu kallon mu.
Waziri. Kashin ya zaune.
Babu Kano yake Shi nan da Dogon Kyalle ya fara kai hari.
Yana kallo yana dariya. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Wato hari ta
Wato fa an fara wannan dambe.
Rabo ya ci.
ta.
Rabo ya rage
Kai, Dogon Kyalle ba har da mangara.
Yana dariya.
Ayya. Ya buge.
Ya sumar da shi wallahi, komai ya ƙare. Komai ya riga ya ƙare. An yi an gama.
Boka fara aiki.
Boka ya fara aiki.
Sai aka sa kowa da kansa. Amma mai girma mai daraja musaddiq ta dana ya ta samu dama. Wallahi sama za a kai ka. Sai dai ka dinga ji wa ya
Dogon ya kisa.
Ana ta gardama kisa. To ga ba Alasa nan.
Shi dogo an yi rana dogo. Kin ga ta yi wa yaro yawa. La ilaha illallah, ya yi adalci ya mara mai daza.
Da sauri.
Yawa, ya wannan.
To Ga matashi na matasa.
Hoto ya ce su yi hoto saboda wata rana sai labari wurin nan na matasa.
Wanda ya kawo
La ilaha illallah. Wala hawla wala quwwata.
Musaddiq wanda ya kawo ziyara gidan dambe, matashi na matasa, ɗan siyasa ne mai sauƙi.
Dogon jiya a yi shi na hoton mamma za a yi shi. Wuri bai kare ba.
To, ga dambanan dai tsakanin dogon dogon Mai Takwasara da shi da Alasan garkuwan Bahagon 'Yan Sanda.
Wannan kai.
Ni Malam Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan Kano. Kuma muna sai da maganin ulcer mai kyau garanti, da maganin sanyi, da na basir, da na ƙarfin maza da na mata gaba ɗaya ne, magunguna ne masu kyau garanti.
Ga dai damban.
Ni Malam Abbas ke kawo muku wannan dambe, ga shi nan dai daga nan jihar Kano.
Da PDP da Kwankwasiya.
Alasan dogon dogon Mai Takwasara.
Wane ne duk sun haɗu. La ilaha illallah.
Kallon mu, ga dai damban an riga ya Ayya, dogon dogo ya fara zai ma ke hari, Alasan ya ja da baya.
Wala hawla, duk sun haɗu a Najeriya. Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan damba Minti 3 hutu minti 1, sannan minti 3 minti hutu minti 1.
Ga dai damban nan.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ai ma an za a yi security sun shigo. Security sun shigo. Kula uban nan kai. Security da gidan damba sun shigo. Ta Allah ba mu kai mana faɗa. Kar ka faɗa da yaro. Yawa da Allah ya wuri. A a a a.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan, Alasan ya kai wani mummunan hari amma bai samu nasara ba, dogon dogo.
Dogon dogo shi ma.
Wallahi wannan dambe da duk wanda idan ya saki aka kwashe shi, shikenan labari ya wuce.
La ilaha illallah.
Kowa zai iya bige kowa.
Dogon dogo. Kashe ya ta fasa. Allah sa ko dogon 'yan sanda. La ilaha illallah.
Gashi nan dai.
Allah ya kiyaye
Dogon dogo. Gashi nan dai, ga dai damban nan. Ayya.
La ilaha illallah. Bari Musa, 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 yawa, haka da kai, yawa, an Musa, a ɗaya. Da Musa, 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 Allah ya Musa. Yawa, la ilaha illallah. Kura ta faɗi. Dogon dogo. Dogon dogo Mai Takwasara.
Ga dai damban nan masu kallon mu. Ayya, gashi nan dai.
La ilaha illallah.
Ga dai damban nan masu
Muhammadu Rasulullah. Wai Allah.
Ayya.
Ya sanda ko ba ya sanda.
Ayya.
Dogon dogo.
Gashi nan dai.
Dogon na kai.
Kowa awo yake, wannan damban nasu iri kusan iri ɗaya ne. Gashi nan dai, dogon dogo da shi Alasan. Wallahi ga nan dai damban ake. Ayya. Ana buga damban nan. Gashi nan dai, kowa zai iya faɗuwa. Gashi nan dai. Wallahi wannan damban.
La ilaha illallah.
To, ga damban nan dai an ƙara dawowa.
Ga dai damban nan an ƙara koma turmi na Wallahi wannan damban da sai an tashi, komai zai iya faruwa.
Wai ni kenan. Mai girma DPO namu.
Ga dai damban nan.
Alhaji Ibrahim Bello. La ilaha illallah.
Ga dai damban nan.
Mai girma DPO namu. Alhaji Ibrahim Bello. Ya ce yana nan tare da ku. Da mai girma kuma shi 'yan sanda. La ilaha illallah da jihar Kano. Ya ce ni ma ina tare da ku. Da mai girma mai daraja komanda namu na NDLEA na jihar Kano shi ma ya ce muna tare da ku matasa.
Ga dai damban nan.
Ya ce a yi wasa lafiya.
Damban su iri ɗaya ne.
A ƙare lafiya.
Duk wanda Allah ba sa ya kwashe wani.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ga dan wannan an koma turmi na biyu ko wala quwwata. Wala shi baya suna. Na ga yana yau hankali ya tashi. Yau wannan kai. Na ga yana yau hankali ya tashi. Yau wannan kai. Na ga yana yau hankali ya tashi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ga dan wannan tsakanin Gurma da Jamus. La ilaha illallah. Wai ni kaina. Ana mai kiwa daɗi. Mai girma. Mai daraja. Wallahi former minister Dr. Aliyu Modibo ya ce ni ma Gurma ne. Former minister Dr. Aliyu Modibo ya ce ni ma Gurma ne. La ilaha illallah. Professor Kawunci ya ce ni ma Gurma ne. La ilaha illallah. Alai Sani Birnin Kebbi shi ma ya ce ni ma Gurma ne. La ilaha illallah, kowa da kowa shi ma ya ce ni ma Gurma ne. La ilaha illallah. Wa kana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Alhaji Kabiru Bello Gari. Kuɗi ya ce akwai kuɗi ba a Kano. Yau wannan kai. Ya ce akwai kuɗi a Kano. Yau wannan kai.
A daina su, a daina su, Brain case. Sun tafi duro. Yawa. Ya ubanna, a don masarautar nan.
Ya ce yaro ne.
La ilaha illallah.
Saboda dogogi shi
La ilaha illallah.
Eh, eh, eh! Salisu, ɗan gyara mana.
Ya ce an mata kallon mata ya wannan kai dukkan bari.
Sabbi kenan yana hoto da sa Alƙanin Bello. Abubuwa dai wanda ya kawo ziyara ga su nan.
Wala hawla wala quwwata. Subhanallahi.
Yana gaishe.
Yana gaisuwa. To, autan Mamman gaskiya. Na rantsa da Allah, kai sarki, gurma da sun taru, wasu da kwarkwata, suka ce wallahi sarauta sai ta koma gida. Ya hayyar fara suna nan, Dogo Mai Takwasara na nan, dogon dogo na nan, dogon da na nan, wallahi duk kai kaɗai ne. In za ka shirya, ka shirya kan gona wannan kai. Jamus da hannunka, la ilaha illallah, wannan kai. Subhanallahi, la ilaha illallah.
To ga damban nan an riga an taka tsakanin Shagon Audu Tunga da Alƙanin Bello. Wato dai raƙumi da ɗansa. Wannan dambe ba a taɓa yin sa ba. Yau ne na farko.
Baya jira, wallahi shi ma yana da zafin doki. Idan ya sa ya samu
To muna sai da maganin ulcer dai mai kyau garanti. Yana nan ₦10,000 ake sai da garanti ne maganin ulcer nan. In kana buƙata ga nan mu nan a YouTube ka kira. Eh, wannan dambe komai na iya faruwa.
Shi da Shago Audu Tunga.
Ali Kanin Bello, Shagon Audu Tunga.
Na farko wanda aka yi ga dai nan ban nan. Ayya, Shago Audu Tunga ya tafi zai kai hari, amma Ali ya dan firgita ya yi baya, amma bai kai harin ba. Ga shi nan.
Ya riƙe, ya riƙe.
Ya ci ne. Ali ba zai ke.
Shagon Audu Tunga yana tsoron shiga wannan makata.
Ali, ai nan, Ali, Shago Audu Tunga ba. Yo, billahi lazi. Ah, Shago Audu Tunga ba. Wallahi Shago Audu Tunga. Ga shi nan, billahi lazi. Ali ya kada Shago Audu.
Ya sumar da shi ba.
Ali ya riƙe, kai nan Ali ya riƙe.
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. A bayan ma da goman ka, a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wurin dima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, da kaga tsada.